Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Esreza ya wallafa. A hankali Siyama ta fara buɗe idanuwanta, sai ta sauke shi akan wani ƙaramin tsuntsu wanda ya sauka akan wata doguwar bishiya. Haka ta zuba wa tsuntsun nan idanu har ta fara ganin sa daidai. Ta juyar da kallonta zuwa gefe, ta hango ɗaya ɓangaren jirgin da ke ci da wuta, sai ta kalli ɗaya ɓangaren ta hango matuƙin jirgin sakale akan bishiyar ya mutu a haka. Lokaci ɗaya ta fasa wata ƙara tana kallon gurin da take. A hankali ta jawo jikinta baya, sai ta ga wasu daga ciki suna motsi. Hakan ya sa ta ƙarasa wajen wani daga cikin mutanen. Ganin yana motsi ne sai ta jawo shi tana ci gaba da kallon cikin jirgin. Hadiza ta hango ita ma tana ɗaga hannu. Da sauri ta jawo ta tana bin cikin jirgin da kallo. Sai ga Nafisa ita ma hannunta ya karye ya makale a kujerar jirgi. A nan dai masu rai mutum bakwai ne suka rage. Hadiza sai Nafisa sai ɗaya daga cikin mazan da suke tare da su Hadizan sai mace ɗaya daga cikin sojojin sai maza biyu. Sauran sun ƙone, wasu kuma sun mutu a haka. Ciki kuwa har da Jamila da kanta ya fita, saura gangar jikin nata ya zauna a cikin jirgin. Haka suka haɗu suka fara tafiya a cikin dajin. Nan sojojin suka fara dubawa ko za su samu ko da waya guda ɗaya ce su sanar a zo a kwashe su, amma babu waya ko ɗaya wacce ta rage. Har dare ya yi musu a gurin. Ga yunwa, ga babu ruwa, ga masu ciwo a cikinsu, ga kuma gajiya. Haka suka samu guri suka kwanta kamun safiya. Hadiza ce ta fara farkawa, ganin irin mutanen da suka zagaye su ya sa ta fasa wani uban ihu wanda ya sa gaba ɗaya suka farka. Ai kuwa kowa ya fara ihu suna curewa guri ɗaya. Wasu irin halittu ne da ba su da kyawun gani, gashi daga mazan har matan ba su da kaya, kuma dukkaninsu jikinsu sun fente shi da wani irin abu ja kamar jini. Mutanen kuwa ganin sun fara ihu ne yasa suka tattara su gaba ɗaya suka ɗaure musu hannaye, suka tasa su a gaba suna ihun murna. Babu abin da Siyama da su Hadiza ke yi sai kuka. Haka suka iso wani ƙaton guri kamar gari guda, sai ga wannan mutanen gaba ɗaya sun fito suna ihu suna murna. Wata mace tsohuwa ce ta fito, alamar dai ita ce shugabarsu, tana buga sandar hannunta suka yi shiru. Ta shiga sansana su gaba ɗaya, kafin ta ƙara buga sandar aka ƙarasa da su. Tun kafin a shigar da su gurin suka fara ganin ƙwarangwal a jikin mutane a sakale. Wani keji aka shigar da su wanda aka yi da itace, ana ajiye su. Wani ƙato dogo baƙi ya buɗe gurin ya ɗauko Nafisa da hannunta yake a karye ya fito da ita. A gabansu wannan matar shugabar tasu ta zo da wuƙa ta ƙwaƙule idon Nafisa guda ɗaya ta cinye shi ɗanye, kafin ta ƙwaƙulo ɗayan shi ma ta cinye. Sannan ta yi wani irin ihu su ma suka amsa. Wannan baƙin mutumin ya ɗauko wata adda ya fara sare hannayenta guda biyun, sannan ya sare ƙafafun nata, kana ya cire kan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Siyama ke faɗa tana kuka. Ita ma Hadiza da wannan mutumin ihu suke yi suna kiran sunan Nafisa. Haka suna kallo a gabansu aka cinye naman Hadiza ɗanye ko gasawa ba a yi ba. Nan take Hadiza ta fara amai tsabar kuka. Wannan mutumin mai suna Hamza ya fara faɗin, "Wallahi Hadiza kun cuce mu, ina zaman zamana kuka saka ni a cikin masifa, wallahi ba zan yafe ba." Waɗannan sojojin Amerikan kuwa macen da ke ciki ne cikinta ya hautsi ne sai kawai ta fara sakin zawo sai kuka take, mazan na bata haƙuri amma ta kasa dainawa. Washe gari ma wannan ƙaton ya sake buɗewa ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya, sai kawai ya ɗauko ɗaya daga cikin sojojin Amerika namiji, ɗan uwansu na ihu suna "No, no, please," amma ina, shi ma haka suna kallo aka yi masa, amma shi sai da suka gasa shi suka fara cin naman a gashe. Nan suka rage saura su su biyar, Siyama, Hadiza, Hamza, sai macen soja da suka ji ana kiranta da Sarah, sai namijin kuma da ta ji suna ce masa Man. Dare yayi, dajin yayi tsit, babu abin da ke tashi sai kukan tsuntsaye. Sai suka fara tunanin guduwa, ganin gaba ɗaya barci suke yi. Hamza ne ya kalli sama sai ya ga ai mutum zai iya bi ta sama domin saman akwai hanya. Ai kuwa ya kalli su Hadiza ya ce su tashi. Ya yi tsalle ya kama ya fara ƙoƙarin haurawa, amma ya ji harbin kibiyoyi ta ko'ina. Ya yi saurin sauka yana kallon saman bishiyoyin da ke zagaye a gurin, ya ga ashe gaba ɗayansu ne a kai. Sun ɗana ƙugiyoyi da kibiyoyi har da wani abu mai kamar bindigar toka. Take ya fashe da wani irin kuka yana fyace hanci. Take Siyama ta shiga faɗa wa Hadiza cewa kun ga abin da son kuɗin ku ya jawo mana ko? Yanzu gashi Nafisa ta mutu, Jamila ta mutu, gashi ba ku mori kuɗin ba, ni ma ba ku sake ni ba. Bata ƙarasa ba ta fashe da kuka har Da majina tana tunano 'yan gidansu. Sosai take kuka abin tausayi, tana kiran sunan Umma tana cewa ta tuba, wallahi ba za ta ƙara bijirewa umarninta ba. Lokaci ɗaya ta tuno da Reza, har ta samu damar zama tare da shi, amma wannan masifar ta zo. Hadiza ta ce, "Wallahi shawarar Nafisa ce, duk ita ce ta haɗa wannan shirin, ni kuma na biye mata, amma don Allah Siyama ki yi haƙuri." Tana faɗa ta rungume Siyama tana kuka, ita ma Siyaman tana kuka. Tana tunano rayuwar da ta yi a Faransa. Washe gari aka kawo musu abinci a ganye wanda ba su san ko na menene ba, amma tsabar yunwa haka suka cinye abincin nan. Siyama tana kuka ta ji an zuro hannu ta ƙofar kejin ana taɓa mata sarƙar da ke ɗaure a wuyanta. Kallon yaron ta yi ta gan shi ɗan ƙarami yana taɓa sarƙar, sai a lokacin ne ta tuno da ita. ‘Yar ƙarama ce a Faransa ta siya ranar sallah da ta je yin sayayya. Sarƙar ƙarama ce, ba ta bayyana a jikin mutum sai har idan babu riga ko kuma idan ka leƙa jikinta. Amma kan sarƙar ƙaton zaki ne ɗan ƙarami ya buɗe baki. Lokacin da ta saya kawai ya mata kyau ne domin yana ɗan ƙyalƙyali. Lokaci zuwa lokaci take sakawa a jikinta. Ganin yaron na mata murmushi ne yasa ita ma ta ƙirƙiro murmushin tana masa. Ta ciro sarƙar ta miƙa masa amma ya ƙi karɓa. Ta yi masa turanci ta ce, "Kana so?" Amma ta ga bai yi magana ba. Ya tashi ya bar gurin. Washe gari wannan matar shugabar tas ta dawo. Aka buɗe mata gurin ta shigo. Ai kuwa take suka miƙe gaba ɗaya, kowa cikinsa ya ƙunshi ruwa, har matan sun fara kuka. Matar ta nuna Sarah, ta nuna Hadiza, ta nuna Siyama, ta ce a fito da su. Man ya riƙe Sarah yana kuka, amma wani ya ɗauke shi da mari. Hadiza da Siyama suka rungume juna suna kukan da yasa Hamza shi ma fashewa da kuka. Bayan an fito da su waje ne matar ta fara cirewa Siyama kayan jikinta. Sai ta rage daga ita sai pant kafin ta cirewa Hadiza da Sarah ita ma. Babu abin da suke yi sai kuka. Matar ta ɗauko wani ƙaho ɗan ƙarami mai tsini, ta kalli Sarah ta sakar mata murmushi. Ta tura ƙahon a jikinta sannan ta zaro shi tana kallo, ganin bata ga jini bane yasa ta tofa mata yawo a fuska. Sauran mutanen gurin suka saki dariya. Kasancewar kowa ya fito, mata da maza da yara. Su ma kuma su Hamza da Man suna kallon komai. Ta dawo gurin Hadiza, ita ma ta tura ƙahon nan ta zare, ita ma bata ga jini ba, ita ma ta tofa mata yawo. Ita ma Siyama haka, amma ita ana saka ƙahon nan ta saki wani irin ihu da ƙarfi. Tana cirowa kuwa sai ga jini a jikin ƙahon har yana biyo cinyar Siyama ɗin. Matar ta ɗaga ƙahon sama tana nunawa, su kuma suka fara ihu suna murna. Matar ta nuna a mayar da Sarah da Hadiza, suka wuce da Siyama cikin wani ɗaki. Hadiza ta fashe da kuka tana kiran Siyama domin ta san ita ma dole ne yanka ta za su yi. Sosai take kuka har ita ma Sarah ɗin ta fara taya ta tana kiran sunan Siyama. Ita ma Siyama tana kuka jin zafin da jikinta ke yi. Gashi ana ƙoƙarin tafiya da ita kamar yadda aka yi wa sauran. Haka yasa ta fara turjewa tana wani irin ihu har muryarta na disashewa. Sosai jini ke fita daga jikinta. Aka tura ta cikin wani ɗaki. Su kuma su Hadiza da Sarah aka mayar da su cikin kejin da suke. Hadiza tana shiga ta rungume Hamza, ita ma Sarah ta rungume Man, suka fashe da kuka. Sosai suke kuka suna rungume da juna har washe gari ba su ga Siyama ba. Hadiza ta ce, "Ko dai ita ma sun kashe ta ne?" Hamza ya ce, "Ina ga tuni sun cinye ta a haka." Hamza ya cire rigarsa ya bawa Hadiza, ganin tana zaune babu riga. Ta karɓa ta saka tana masa godiya. Ta bi shi da kallo, shi kuma ya kawar da kai yana sakin kuka. Ai kuwa ta faɗa jikinsa tana kukan ita ma. Shi ma ya rungume ta suna ta kuka. Dama Man ne ya fara bawa Sarah rigar jikinsa, hakan ya sa shi ma Hamza ya bawa Hadiza. Sarah ta kwanta a jikin Man tana sakin hawaye. Cikin dare har su Hadiza sun fara bacci suka ji motso-motso, suna buɗe idon su suka ga Man ne da Sarah suke aikata masha'arsu. Hamza a zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah, muna cikin wannan masifar amma kuna aikata wannan abun?" Bai ankara ba ya ji Hadiza ta faɗa jikinsa. Yana kuka yana ture ta, amma haka shi ma ya biye mata. A cikin daren nan suka fara shawarar yadda za su gudu daga gurin nan. Man ya kalli Hamza ya yi masa turanci ya ce, "Kar ka ji tsoro, yanzu lokaci ne da ya dace mu gudu domin tsira da rayuwarmu." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Sai dai turancin nasa ya yi musu tsauri, ba su gane me yake cewa ba. Dama Siyama ce ke iya gane maganarsa, gashi kuma ta mutu. Take Hadiza ta fashe da wani irin kuka tana dukan kanta. Shi ma Hamza kuka yake yana kallon Man. Da ya fara ɗaga Sarah ta kama sama, amma lokaci ɗaya ya ji an datse mata hannu ta faɗo cikin gurin tana ihu. Haka suka kwana suna kuka. Washe gari da safe suna zaune kowa ya yi tagumi, sai gashi an buɗe gurin an turo Siyama. Gaba ɗaya an shafe jikinta da farin abu kamar powder kamar gishiri. Fuskarta kuma an zana mata jan fenti a sama da ƙasa da gefe. Babu kaya a jikinta sai wandon ciki. Bayan an ajiye Siyama sai suka ga hannun Sarah na fitar da jini. Hakan yasa suka ɗauke ta suka fitar da ita. A nan gaban su suka daddatsa ta, aka zuba a tukunya aka fara.
Fara soyawa. Babu abin da Man yake yi sai ihu da kiran sunanta. Yana riƙe da sandan kejin da suke yana girgizawa kamar zai balla. Hadiza ta matso kusa da Siyama tana tambayar ta me suka yi mata. Ta ce ita ma bata sani ba, kawai ta buɗe ido ta ganta ne a kwance a cikin ɗakin, sai kuma aka dawo da ita nan ɗin. Hadiza ta bi jikin Siyama da kallo ta ce, "Ba su yi sex da ke ba ko?" Ta ce, "Wallahi ban sani ba." Suna zaune aka ƙara kawo musu abinci, amma Siyama bata iya ci ba. Ta kwanta a jikin Hadiza tana kuka mara sauti. Wannan yaron ne ya ƙara zuwa kusa da Siyama yana taɓa wannan sarƙar. Yanzu ma ta ƙara yi masa murmushi, ta ciro ta bashi amma ya ƙi karɓa. Ya tashi ya tafi yana juyowa yana kallon ta, ita ma take bin sa da kallo. A cikin daren Siyama ta kalli saman bishiyoyin da ake zuba masu gado, ta ga babu kowa, sai ta shiga tashin Hadiza amma ta ji ta ƙi yin motsi. Tana tsoron kar ta yi da ƙarfi a jiyota. Hadiza bata farka ba sai Man ne ya farka. Hakan yasa ta yi masa nuni da cewar babu kowa a cikin masu gadin nan. Ai kuwa ya tashi shi ma ya ƙara dubawa, ya kama saman ya yi tsalle ya hau, ya miƙa wa Siyama hannu ta kama ya jawo ta. Haka ya sauka ya kamo ta, ta sauko kafin suka fara sandawa a hankali suna tafiya. Cikin ikon Allah babu wanda ya gansu har suka yi nisa da gurin. Sosai suke gudu har suka iso wani guri suka zauna a gurin suka kwanta. Washe gari suka ƙara ɗaukar tafiya. Suka iso wani ɗan ƙaramin ruwa. Siyama ta ce za ta wanke wannan farin abin da ke jikinta, amma Man ya ce babu lokaci, kawai su tafi a haka. Ta ce masa ƙaiƙayi yake mata kamar fatar jikinta zai fita. Haka dole ya tsaya ta fara wanke jikinta, gashi babu kaya a jikinta, shi kuma iya wando ne kawai a jikinsa. Bayan ta gama ne ya cire dogon wandonsa ya bata, ta cire ɗan ƙaramin wandon da ke jikinta ta rufe ƙirjinta da shi. Suka fara tafiya, suka ƙara ganin wani ruwan ƙarami a gabansu kuma dole sai sun wuce shi. Hakan ya sa Man ya shiga ya wuce, ya miƙa mata hannu ta kama, amma tana shiga ruwan ya yi gaba da ita, yana ta kiran sunanta da ƙarfi, ita ma tana kiran nasa, har ruwan ya fara shiga tsakiya da ita, sai kuka take yi tana kiran sunan Man. Sosai ruwan ke gudu da ita, idan ta buɗe baki kuma sai ruwan ya shiga cikin bakinta. Haka yana gefe yana binta yana kiran sunanta. Ta ci sa'a ta riƙe wani dutse da ke gefe da gefe, sannan shi kuma ya haura sama ya karyo reshen bishiya ya miƙa mata ta kama ya janyo ta. Tana fitowa ta rungume shi tana kuka, shi ma yana kuka. Sosai ta shige jikinsa tana sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ya jawo ta gefe ɗaya suka zauna, ta kwanta a jikinsa tana kuka. Shi ma ya fara kuka yana kallon wannan tashin hankalin har ina. Yanzu ina za su je, yaya za su yi, ta ina za su gane hanya? Take ya fara tunanin ko dai za su koma gurin jirgin su ne ko zai samu waya ɗaya a jikin waɗanda suka mutu sai ya kira a zo a fitar da su. Suna zaune a gurin suka ga an zagaye su, suna ɗaga ido suka sake yin arba da mutanen da suka baro gurin su. Wani mari da wannan katon ya yi wa Siyama ya sa ta suma nan take. Shi kuma Man aka buga masa sanda a tsakiyar kai, nan take gaba ɗayansu suka sume a wajen. A hankali ta shiga buɗe idonta tana saukewa a kan Man wanda ke ɗaure a cikin wannan kejin da suka fita. Tana dawo da kallonta ta ga Hadiza zaune gaba ɗaya ta yi baƙi, ga Hamza kusa da ita sun kafe ta da ido. A hankali ta buɗe ido tana kallon su, sai kawai ta zauna ta kalli Hadiza cikin wata iriyar murya tana kuka ta ce, "Faɗa min Hadiza, ta yaya kuka yi min wannan abun? Hadiza, ki faɗa min, na ce ki faɗa min me na yi muku?" Ta faɗa tana sakin wani irin ihu wanda ya sa gaba ɗaya mutanen suka fito suka zagaye su suna kallon ganin yadda Siyama take ihu. Duk ta rikice, ji take yi gara kawai ta mutu da irin wannan azabar. Gashi abin da ta rufe kirjinta da shi ya fita. Man ne ya jawo ta jikinsa amma ta bige masa hannu tana kallon Hadiza ta ce, "Ki faɗa min yaya hakan ta faru? Yanzu gashi kun yi sanadiyar shigowar mu wannan dajin. Da ko sakin mu aka yi aka ce mu fita ba mu san ina za mu je ba. Me yasa da kuka nemi kuɗin aka baku ba ku sake ni ba? Allah ya isa tsakanina da ku, wallahi ba zan yafe muku ba. Na tsane ku, kun cuce ni. Allah ya yi min sakayya, shegu tsinannu butulaye." Sosai take kuka tana zagin Hadiza. Hadiza ta ce, "Ƙawarki ce ta jawo miki, ita ce Sila." Siyama ta yi shiru tana kallon Hadiza ta ce, "Wacce ƙawar tawa?" Ta bata amsa da Aida. Tana faɗa suka ji an buɗe ƙofar kejin an shigo. Wannan ƙaton mutumin ne da yake daddatsa naman mutane. Kallonsa suka shiga yi ɗaya bayan ɗaya kafin ya kamo Man da ke gefe ɗaya yana ta kuka. Siyama ta riƙe ƙafarsa, wannan mutumin ya yi mata wani irin naushi wanda ta sa ta koma gefe ɗaya bakinta ya fashe. Wani jikin itace aka kai shi aka ɗaure shi a haka, sannan aka buɗe wani guri sai ga wasu ƙwari kamar cinnaku ko kuma kwarkwasa ko tururuwa sun fito sun fara cin naman jikinsa. Wasu suna shiga cikin hancinsa da bakinsa da idonsa.
Dama jikinsa babu kaya sai gajeren wandon da ke jikinsa. Tun yana ihu yana tofar da su har ya daina ihun. Mutumin ya ƙara shiga ya ɗauko Siyama tana kuka ya fito da ita. Aka ɗaure ta a jikin itacen da ake gasa mutane, irin wanda ake haɗa wuta a ƙasa sai a ɗora mutum a sama a dinga juyawa har sai ya gasu. Aka sakale ta a gefe, aka haɗa kayan haɗi aka ba wata ƙatuwar mata ta fara shafe ko ina na Siyama da wannan abin mai kamar gishiri da mai. Haka matar ta shafe kowane lungu da saƙo. Siyama na ta juya kai, hannunta da ƙafafuwanta a sakale. Tana cikin haka ta hango wannan yaron a gefe ɗaya ya zuba mata idanu. A hankali ta ce, "Please help me." Tana faɗa tana kallon yaron da ya koma da baya ya bar gurin. Mutumin ya koma ya ɗauko Hamza da ke ciki. Nan take aka cire masa kai aka ajiye a gaban shugabar. Ta cire idon ta cinye. Sannan aka tura wa sauran mutanen naman jikin nasa. Cikin gurin ya rage Hadiza kawai. Bayan an gama shafe jikin Siyama da wannan haɗin ne aka ɗauko ta aka nufo wutar da ita. Wutar ta yi ja sosai, daga nesa ma zafinta ake ji. Har sun kusa zuwa gurin, Siyama na kuka ta fara karanto addu'o'i da ayoyi dukkan wacce ta zo bakinta. Haka suka ɗora ta ta fara ihu kafin suka ajiye ta akan abin. Sai ga wani daga cikinsu ya zo da gudu yana musu nuni da cewa ga wasu mutane nan sun shigo cikin dajin. Nan aka koma da su Siyama gurin da aka ɗauko ta, sannan aka bar ta a haka a ɗaure. Sannan suka fara ihu suka ɗauki kayan faɗa suka nufi cikin dajin suna murna wai ga nama ya zo. Nan aka ba wannan ƙatuwar matar wani abu da za a watsa wa Siyama a fuska ta suma har su dawo. Suna tafiya wannan yaron ya zagayo ta kanta yana taɓa wannan sarƙar. Siyama ta ƙara ce masa, "Please help me." Yaron ya kalli wannan matar ta basu baya tana haɗa wannan magin da za ta watsa mata. Yaron ya zaro wuƙa ya yanke igiyar da aka ɗaure mata hannu. Sannan ya yanka ta ta ƙafa daidai matar ta juyo da nufin watsa mata abin, amma Siyama ta yi saurin tashi ta watsa wa matar abin a fuskarta. Ai kuwa nan take ta suma a gurin. Yaron ya kama hannun Siyama ya fito da ita. Sai ta tsaya tana kallon man da ƙwarin nan suka sauya masa halitta, amma bai mutu ba. Ta ce da yaron za ta kwance su tafi. Yaron ya girgiza mata kai, amma Siyama ta shiga ƙoƙarin kwance shi. Man cikin wata murya yake ce mata ta bar shi, mutuwa zai yi kawai, ita ta tafi. Ita kuma sai kuka take yi, tana son sai ta kwance shi. Yaron nan ganin kar a zo a kama su sai kawai ya zaro wuƙa ya yanka wuyan man. Take jini ya fara tsalle har yana ɓata fuskar Siyama. Take ta kalli yaron ta toshe baki, kuka na ƙwace mata. Yaron ya nuna mata hanya har za ta tafi ta ji Hadiza na kiran sunanta akan ta taimaka mata ta tafi da ita. Kallon Hadiza ta yi ganin yadda take kuka tana roƙonta yasa ta nufi gurinta, amma yaron ya yi saurin riƙo mata hannu. Haka yaron ya ja ta yana jin kukan Hadiza har suka fara gudu. Wasu yara ne guda biyu za su yi sa'a da yaron suka hango shi yana gudu da Siyama, hakan yasa suka bi bayansa da gudu. Sosai yake gudu suna bin sa yana nuna mata hanya. Wani guri ya shigar da ita suka ɓoye, yana ji yaran suka wuce da gudu. Shi kuma ya toshe mata baki yana kallon ƙirjinta gurin da wannan sarƙar take. Hannu ya kai yana taɓa mata ƙirji a ɗan tsorace yana ta taɓa wannan sarƙar. Sun daɗe a haka kafin ya kai hannu jikinta. Bata hana shi ba, ganin sa yaro ɗan ƙarami da bai fi shekara 12 ba. Sai kallonta yake yi yana ƙara taɓa jikinta. Sai daga baya ne sannan ya ƙara jawo hannunta suka fito ya fara gudu da ita. Sai da ya kawo ta wani ƙaton guri sannan ya tsaya ya kalle ta ya nuna mata hanya. Ta tsaya tana kallon sa, ta dawo ta rungume shi, shi ma ya rungume ta yana ƙara taɓa wannan sarƙar da ke wuyanta. Suna cikin haka ne suka ji alamar ana bin su. Da ƙarfi ya tura ta yana nuna mata hanya. Ta fara tafiya tana juyowa tana kallon sa. Tana juyowa ta ga an cire masa kai da adda, take ya faɗa a gurin. Ta ga an biyo ta ana ihu sai harbinta ake yi. Tana gudu ta ci karo da bishiya ta tashi ta ƙara gaba. Wani ƙaton rami ta gani a gabanta wanda ta taɓa yin mafarkinsa. Babu maraba da na cikin mafarkin da ta yi wani lokaci da ta zo gidanta, kuma komai da ta gani a cikin mafarkin haka ta gani a zahiri. Take ta yi tsalle ta faɗa cikin ramin kamar yadda ta yi a mafarki, tana addu'ar Allah ya sa yanzu ma mafarkin take yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.